Majalisar Dokokin Jihar Kano ta karɓi takardar buƙatar dawo da tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sannan kuma a soke masarautu guda huɗu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙira a zamaninsa. A biyo mu cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wata ƙungiya da ta kira sunanta a matsayin 'yan dangwale na jihar Kano ta miƙa takardar buƙata ga Majalisar Dokokin Jihar Kano dangane da batun soke masarautu guda huɗu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a zamanin yana gwamna, kuma ya soke wato tsohon sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu, da daga nan ya mai da shi garin Auye. Kafin daga bisani sarkin na Kano wato Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya shigar da ƙara da kuma kotu ta ba shi dama, aka tabbatar da cewa ba a masa adalci ba, ya zamto aka canja masa gari. To sai dai a wannan lokaci 'yan jihar Kano, bayan nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu a kotun koli tun wannan lokaci, da ma jagoran Kwankwasiya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a tattaunawar da aka yi da shi ya bayyana wa manema labarai kan cewa gwamnan na jihar Kano zai duba yadda tsarin masarautun ya kasance a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma ya musu kwaskwarima. To a satin da ya gabata ne dai wata ƙungiya mai suna 'yan dangwalen jihar Kano suka aika da doguwar wasiƙa ga majalisar dokokin ta jihar Kano, inda suke da buƙatar a sake duba wannan tsari, a duba wannan kundi, a yi masa gyara, wanda ya bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, damar ƙaro masarautu guda huɗu wanda suke suma masu ƙarfin iko a jihar ta Kano, inda suke da buƙatar a soke su a mai da su matsayinsu irin na baya, a kazalika kuma a dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano, kamar yadda kotu ta tabbatar da cewa ba a masa adalci ba. To sai dai wannan ra'ayinsu ne, kuma an ci gaba da bibiyar yadda al'amuran za su ci gaba da kasancewa. Da zarar dai majalisar ta zauna a kai an kira mahukunta, ba a san kuma yadda hukuncin zai kasance ba a nan gaba. To da fatan za a biyo mu a cikin shirinmu na gaba. Idan kuma wannan shine karo na farko daga shigo tashar ARA Digital, to sai ka danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.